Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin Wutar Ƙaiƙayi na marubuciya Sanasiya. Ku kasance da mu a tashar mu ta Dandalin Karatu TV ta hanyar yi mana subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa. Domin ta haka ne kaɗai za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kashi na 14. To shikenan, ba damuwa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, ya je ya gaisa da mariƙiyar Nashuwa, kuma a iya ganin farko da ya mata ya gane ba ta da mutunci. Kalar tarbar da ta yi masa kamar an mata dole, kuma da ya nemi yana so a mayar da Nashuwa makaranta, ta ce masa ya yi, ita ba za ta hana ba, amma da kanshi zai janye, saboda Nashuwa daƙiƙiya ce, ba ta fahimtar komai. Ya ji zafin abin, amma ya danne. Ta fara karatu kuma tana mayar da hankali sosai, sun shaƙu da Affan da kuma ahalinsa, har ta kai ta kawo sai ta yi sati 2 a gidan su Affan. Shekara 2 da haɗuwarsu, Momi ta bijiro masa da auren Nashuwa, wanda shi kansa hakan akwai shi a ransa, amma ganin tana karatu ya saka bai mata maganar ba. Lokacin ɗan Badriya mai suna Fuad har an yaye shi. Ranan kuwa da ya koma da niyyar faɗa mata an saka ranar bikinsa da Nashuwa wata 3, sai ya ji kunyarta ta kama shi da kuma tsoron abin da zai je ya dawo, saboda ya san tana da kishi matuƙa. Yana wasa da Fuad ta fito daga kicin, har za ta wuce ya kira ta dawo. Zama ta yi tare da cewa, "Affan, ina jin ka. Sauri nake na je na gyara Fuad shimfiɗa." Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa, "Amma Badriya, me ya canja ki haka? Na ga sam baki bani kulawar da ya dace." "To ya gani ne ka samu mai yi maka, shi yasa ni kuma nake ba wa ɗana kulawa, dan tun da kai akwai wadda take yi, ai ba sai na yi ba." "Wace irin magana kike faɗa? Na san ka gane abin da nake faɗa, ko ƙarya na yi ne?" "Look Badriya, ni ba tashin hankali nake son na yi ba da ke a daren nan. Magana nake so mu yi akan haihuwa." "Affan, wai meye damuwarka dan Allah?" Ta furta cikin ɗaga murya. "Damuwata shine bana so ki planning, Badriya, ina son haihuwa." Shi ma cikin shouting yayi maganar. "Wallahi planning, har na sha magani kuma na yi allura. Ba zan haihu ba har sai ɗana ya yi wayo, ko zan ƙara haihuwa to sai Fuad ya shekara 5 a duniya." "Saboda ke ke bayar da haihuwar?" "A'a, saboda ni na san ɗaukar ciki, laulayi, girma da nauyin ciki, naƙuda, uwa uba gashi ina reno har yanzu." "Wannan ba hujja ba ce." "Ni kuma ita na riƙe a matsayin hujja." "To kada ki ga laifina idan na auro wadda za ta haifa min 'ya'ya ko da 100 na ce ina so." Murmushin gefen leɓe tai, sai kuma ta kalle shi. "Affan, ka fito fili kawai ka ce min aure za ka ƙara, ba sai ka tsaya kwana-kwana ba. A lokacin da na aure ki bani da wannan ra'ayin, amma ciwon kan da kike bani da kuma yadda kike son daƙile haihuwa bayan kin san ina so shine dalilina da zai saka na ƙara aure. Duk da haka ban yi ba, sai da Momi ta bani umarnin auren Nashuwa kawai na ga ya dace na yi auren. Nashuwa marainiya ce, kuma dama tana da burin hayayyafa domin ta tara zuri'ar da bata da shi. Na san ko yara nawa nake so za ta haifa min, don haka ina so ki sani an saka min biki da Nashuwa nan da wata 3. Za ki je umara kuma zan canja miki kayan ɗaki, shine goronki na faɗar kishiya, ko in ce abokiyar zama." Cikin tashin hankali ta miƙe tsaye jin furucin nasa, domin ta ji shi ne kamar sukuwar doki a ƙirjinta. "Aure kuma ka rasa wadda zaka aura sai Nashuwa da ta san komai nawa ta raina ni? Affan, wallahi baka isa ba." "Ke ce baki isa ba, kuma kin san Nashuwa tana da tarbiyya da biyayya. Idan kin so za ta miki, idan kuma kin zubar da mutuncinki kin ga sai ƙaramar yarinya ta raina ki. To na rantse da Allah akan wannan ba zan raga maka ba, daga kai har momin." Mari ya tsinka mata wanda ya saka ta yi shirin dole. A ke ma gaskiya bai kyauta ba uwa lallai ma. Da yatsa ya nuna ta tare da cewa, "Ki shiga hankalinki, rashin mutuncin naki ya tsaya iya ni, kada ki kuskura ki sako mahaifiyata a ciki." Kallonsa take yi, sai kuma cikin ɓacin rai ta fuski Fuad ta yi gaba. Tsawon sati ɗaya sam ba su kula juna, har ya saba da cin abinci a waje kafin ya dawo gida. Da dare kuma sai dai ya je side ɗin Mommy ya yi dinner da su, ko kuma ya saka Lawisa ta yi masa abin da yake so, don baya son cin abincin masu aiki. Yau bayan sun gama cin abinci Mommy ta dakatar da shi. "Affan, lafiya dai?" "Mommy, lafiya ƙalau." "A'a Affan, kar ka ɓoye min komai, ni fa mahaifiyarka ce. Na kwana 2 a nan kake dinner, a times har da breakfast ma. Sannan kuma ita kanta Badriya ina kula da ita, yau kwana 2 bata zo ta gaishe da ni ba. Hakan ya nuna bata ɗauke ni a matsayin uwa ba." Shiru yayi kafin ya ce, "Ki yi haƙuri, kin san na fara bincike akan kisan yaron da aka yi. So ni kaina ba a nutse nake ba. Ko baccin kirki ba na yi, amma ban san cewa Badriya ba ta shigowa ba.
Mommy tun ranar da na sanar mata an saka ranar bikina da na Shuwa ta fara wannan gabar da ni. Ni kuma aikin da nake ne ya saka ban biye mata ba. Matarka ba mace bace Affan. Sam baka yi sa'ar mata ba. Sai dai fatan Allah ya sa wannan auren da zaka yi ya zama alheri, ya sa matarka ta soka ta kuma kula da kai. Shiru yayi bai iya cewa komai ba. Ka je kawai, da safe kafin ka wuce ka zo za mu ƙarasa maganar. To mommy, sallama yayi musu sannan ya wuce. Yana kwance a gado ta banko ƙofar har sai da ya firgita don lokacin bacci ya fara ɗaukar sa. Lafiya kuwa? Ba lafiya ba, Affan, wallahi in dai ina da rai ba za ka ƙara aure ba. Ƙafafuwan shi ya zura ƙasa lokacin take faɗin, sai dai bayan ranka ko nawa ran. Badriya, ko dai kin sha wani abin? Babu abin da na sha, amma wallahi ba zan taɓa bari na haɗa miji da wata banza ba. Saboda kar ka kusanci wata macen, na rabu da duk wasu ƙawayena. Duk wata mace da na san ba muharramar ka bace ba na yarda ta zo gidana. Sai kuma kawai yanzu ka ce za ka ƙara aure, to wallahi sai dai a yi mutuwar kasko. Ni da ita mu rasa gaba ɗaya. Sai lokacin ta ɗago hannunta ya ga wuƙa, dan bai lura da ita a hannunta ba. Me kike ƙoƙarin aikatawa ne? Kisa, zan kashe ka in kuma kashe kaina. Ta furta tare da fashewa da kuka, kuma ta nufo shi da wuƙar a hannu. Cikin zafin nama ya riƙo hannunta suka fara kokawa har sai ta yanke shi a hannun hagu, da ƙyar ya samu ya ƙwace wuƙar daga hannunta tare da kifa mata mari. A gurin ta zube tana kuka, shi kuma da sauri ya fita saboda yadda hannun ke zubar da jini, alamun a jijiya ta yanke shi. A haka ya ƙarasa side ɗin Mommy har sun kulle yayi ta bugawa. A falo Mommy da Lawisa suka yi kicibis. Mommy, waye haka a daren nan? Ina zan sani, ni har na fara bacci bugun ƙofar ni ya tada ni. Mommy, jira a nan, bari na ji ko waye. Kar dai ki buɗe har sai kin tabbatar da mai bugun ƙofa. Kai ta gyaɗa sannan ta ƙarasa jikin ƙofar. Waye? Affan ne, buɗe Lawisa. Jin haka ya saka ta buɗe da sauri, kasancewar barandar da haske ya saka ta ga jinin a ƙasa yana ɗiga kafin ta ga hannun da ya riƙe gam. Subhanallahi. Ta furta tana zaro ido lokacin kuma Mommy ta ƙaraso. Yaya Affan, lafiya, me haka? Me kika tsaya tambaya, kina gani yana zubar da jini? Maza ɗauko box ki masa dressing. Mommy ta janyo shi ciki sannan ta mayar da ƙofar ta yi mata key. Lawisa na gama yi masa dressing ya jingina bayansa da kujera tare da limshe ido. Affan, Mommy ta kira sunansa. A hankali ya buɗe ido ya kalle ta. Waye ya maka wannan? Gidan dai babu alamun 'yan fashi sun shigo. Mommy, ku kwanta kawai. Da safe sai mu magana. Ni zan kwana a nan kan kujera. Duk ɗakunan da ke gidan nan a ce ka kwana a kujera, ko babu extra room ai ka kwana a ɗakina bare ma akwai. Kuma ka san ba zan iya bacci ba ko kuma samun nutsuwa ba tare da ka faɗa min abin da ya faru ba. Bai ɓoye komai ba ya faɗa masu. Mommy ta hasala sosai ta kuma ce lallai sai ta je part ɗinsa a daren. Da ƙyar Lawisa ta hana ta saboda time ɗin 1 har da mintuna 6. Ta ce mata dan Allah ko ma meye a bar wa safiya. Ranar Mommy bata samu bacci ba, sai dai shi Affan ya yi bacci sosai saboda allura da Lawisa ta yi masa. Mommy kuwa tausayinsa kawai take. A ɗakin ta ya kwana. Ta kuma kwana tana nafila tare da yi wa Affan fatan samun mace ta gari. Masu sauraro, kuna ji fa, duk kishin Badariya dai ƙarshe dai gashi nan dai za a mata kishiya. To ina amfani ta rabu da Aisha da sauran friends ɗinta. Akan shi dai muke kishin, amma in kishin ya hauka kuma sai a ga rashin hankalinmu. Saboda haka ko za ka yi kishi gara ka sassauta shi ya zama na kaɗan ba da yawa ba na tashin hankali na ko in ce na rashin hankali. 6:30 na safe, kamar a mafarki ta riƙa jiyo bugu, a hankali ta buɗe ido, ganin ta a nan kwance dandan ƙasa. Tunda Affan ya mare ta ya fita, ta sha kuka, ta kuma raba dare tana kuka, bata farka ba sai wannan bugun ƙofar ne ya tashe ta, inda Allah ya taimaka ma tana cikin jinin al'ada, ta makara sallar asuba. Jiki babu ƙwari haka ta ƙarasa jikin ƙofar. A buɗe ma take, kawai dai dan an tura ne. Tana buɗewa ta ji saukar mari har biyu a kumatu guda. Aiko har sai da hawayen dole ya zubo mata saboda azabar marin. Ji ta an fusgi hannunta an fita da ita, sai lokacin daga Mommy ce hankalinta ya tashi sosai. Mommy kuwa bata sake ta ba sai a ɗakinta inda Affan yake kwance. Gashi nan ki kashe shi. Jin haka ya saka ta fashe da kuka marar sauti, ta saka hannu ta rufe baki lokacin da hawaye suke ambaliya a fuskarta. Kin san kisa ko? Za ki iya kisa saboda za a miki kishiya. To ki sani Affan aurensa babu fashi, in ya so gashi nan ki kashe shi. Idan baki iya zama ba ki fita mana. Ko an miki dole ki zauna ne? Kanta a ƙasa ta kasa cewa komai sai hawaye kawai. Tunda Affan ya aure ki bai huta ba. Dubi yadda kika mayar min da ɗa. Duk kin bikin zabura shi.
Wannan wace irin masifa ce ya ɗauko mana? Kara nake maki, amma ba wai dan ban san abubuwan da ke faruwa ba. Ana aure dan a ji daɗi, amma shi Affan yana auren ki jin daɗi ya yanke masa. Mommy faɗa kawai take yi, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Sai ta ga ta mata tas sannan ta ce, ki tashi ki ɓace min da gani, kuma ki kira wani a cikin masu aiki a goge duk inda jini ya ɗiga. Da sauri ta tashi ta fice tana shashsheƙa. Mommy ta ce, sha sha sha. Tana haɗa kaya tana ta kuka, a haka Lawis ta same ta. Wannan ba mafita bane, Anti Badriya. Ɗagowa ta yi da idanunta jiƙe da hawaye ta ce, Lawisa, wallahi idan na zauna komai zai iya faruwa. Eh, ki dai zauna ɗin, amma kin san tafiyar ki za ta iya ƙara tunzura Mommy tunda har yanzu cikin fushi take. Zama ta gefen gado ta saka hannu ta rufe fuskarta. Lawisa a hankali ta ƙarasa gabanta tare da dafa kafaɗarta. Anti, wallahi yayi har yanzu yana ƙaunar ki. You are his favorite. Ko da Mommy ta saka ya auri Nashuwa, kawai tausayin maraicin ta yayi. Ba wai dan baya son ki ba. Ita kanta Mommy ta yi haka ne saboda maraicin Nashuwa. Ba wai dan ba ta son ki ba. Dan Allah kar ki abin da zaki ja Mommy ta tsane ki. Idan har Affan yana so na, me yasa ya karɓi tayin Nashuwa? Saboda ya faranta wa Mommy. Ita kanta Mommy ba dan ta ƙuntata maki ba ta yi hakan. Haka dai Lawisa ta yi ta rarrashi har Badriya ta janye maganar zuwa gida. Lawisa da kanta mayar mata da kayan cikin wardrobe. Ƙarfe 11 na safe. Yana shigowa ta kafe shi da ido. Ko amsa sallamarsa ba ta yi ba, bare ya samu damar da za ta kula shi. Ya ƙarasa kujerar da take zaune, ya zauna a gefenta. Ta yi sauri ta miƙe tare da canja kujera. Murmushi ya sannan ya ce, ina so na yi magana da ke. Bata ba shi amsa ba, ya ci gaba da cewa, Badriya, ina son ki. Wallahi da gaske ina son ki. Kuma har yanzu ina son ki. Baki kawai ta taɓe, tana jin ɓacin rai na ƙaruwa. Na san kuma ke ma kina so na, tunda har baki son kowa ya raɓe ni. Ki sani, wallahi abubuwan da kike min, in wani ne da tuni ya ƙara aure ko kuma ya rabu da ke. Sai dai ni ina duba ƙaunar da kike min, da ita nake miki uzuri. Badriya, Nashwa ba ta da matsala. Ni na tabbatar zuwanta gidan nan ba. Hold on dan Allah. Kaga Affan, idan maganar waccan yarinyar za ka yi, zan tashi in tafi, kar ka sake yi min maganar ta saboda na tsane ta, kuma ko me zaka faɗa ba zan taɓa ƙaunar ta ba ko da na second ɗaya. Amma ki sani wannan abubuwan da kike yi jahilci ne. Ka faɗa kanka tsaye Affan, ka ce ni jahila ce, ba sai ka tsaya kana kwaskwarima ba. Ban san haka kike ba, gaba ɗaya gani nake kamar canjo min ke akai. Ai fiye da haka ma zaka gani, muddin baka janye maganar auren nan ba, to wallahi kisa ne ƙarshen ta, sai dai a shigo da gawar ta gidan nan. Tana gama faɗa yayi daidai da shigowar Momi da Lawisa, wanda a kunnen su suka ji furucin nata na ƙarshe. Gawa kuma wataƙila ke taki ce za a fitar a nan gidan. Ki sani zan ajiye sirrikantakata in kashe ki a duk ranar da na shigo na iske kin kashe min ɗa. Ba zan bari hukuma ta ɗauki mataki ba saboda na san za a bar ki ne ki ci gaba da shaƙar iskar duniya, saboda yanzu ba a kashe wanda ya kashe. To ni kuma a lokacin za a buga ni a jarida da sunan na kashe matar ɗana. Mommy, karfa min baki Affan, ba zan zuba ido ana wannan shashancin a gabana ba. Shi yasa tun jiya na ce ka sawwaƙe mata, amma shegen baƙin naci ya hana ka, to wallahi ba zan lamunta ba. Tana gama faɗa ta wuce. Lawisa da ido kawai take bin Badriya da kallo, kenan duk irin nasihar da ta yi mata bata ratsa ta ba. Kallon ciwon ta yi wanda har ya warke. Yaya, ko dai za mu haƙura da juna? Murmushi ya sannan ya ce, saboda wannan ɗan ciwon? A'a, ba nan shi ba. Ka san ni ma Anti Badriya tana kirana tana kuma min gargaɗi a kanka. Oh, wai bata daina ba? Eh, amma ban faɗa ba dan kar ka mata faɗa, kuma dan Allah yanzu ma kada ka mata faɗa. Ina ɗaga mata ƙafa ne kawai saboda wannan aikin da nake. Kallon takardun ta yi sannan ta ɗauka. Habu Labba Bala, ta furta a fili tare da zaro ido. Wannan ba ɗan takarar sanato ba ne? Shi ne. To me yayi? Gyara zama yayi sannan ya ce, wata 2 da suka wuce, akwai wani yaro ɗan TikTok da ya fito ya yi magana akan 'yan siyasa, har ya ce zai tona asirin 'yan siyasa guda 5, ya kuma lissafo sunayensu. Kwana 2 da yin abin, aka nemi yaron aka rasa. Kuma har yau babu labarinsa. Jami'an tsaro sun yi biris da lamarin, kasancewar ɗan talaka ne ya yi ɓatan dabo. To mu kuma 'yan jarida mun ƙi mu haƙura, shi ne muka shiga rigar 'yan sanda. To amma me yasa sai Labba Bala kaɗai? Ba fa abin da ya kamata ki sani ba ne. Ki bari idan komai ya bayyana za ki ji. Amma maganar gaskiya dukkansu mun yi bincike a kai. Sai dai zarginmu ya fi karkata a kansa ne.
Yanzu ma da na sauke ki a gida zan je in ci gaba da aikin bincike ne. Yaya, yamma ta yi fa, ya kamata ka je gida ka huta. Hutu ba nawa ba ne a yanzu, Nashuwa. Yawwa, ina son in ji nawa zan baki kuɗin event ɗin. Ya faɗa don ya kawar da wancan magana. Eh to, hall already an kama kuma ka bayar da kuɗin komai. Sai na lalle da na gyaran gashi. Ok, zan tura miki ta account. Zuwa next week zan wuce Kano. Yaushe za ku shigo? Eh to, ina tunanin ranar dinner. Yanzu har sai na kai wannan lokacin ban ganka ba? Kwantar da hankalinki. Ke da zan ɗauko ki na kawo ki gidana, ki riƙa gani na kullum? Hannu ta saka ta rufe fuska, ya yi murmushi tare da faɗin, Nashuwa akwai kunya. Dan limshe ido ta yi tare da janye hannun. Yaya, duk ranar da na haihu, a ce wannan ɗana ne, kuma wanda muka haifa ni da kai. To gaskiya ban san irin farin cikin da zan yi ba. Ji zan yi duk duniya na fi kowa sa'a. Da ina ganin kamar ranar ba za ta zo ba. Kamar yau ne Nashuwa, insha Allah za ki ga yaranki. Allah ya sa, amin. A gida ya sauke ta, sai dai yana wucewa Allah ya kawo mata empty napep. Ta tara ta ce ya bi bayan Affan, amma kar ya bari ya sani. Ganin sun nufi bayan gari abin ya bata mamaki. Ta fito da wayarta tana ɗaukar guraren da suke wucewa. Sai da suka shiga wata doguwar hanyar da babu titi, sannan ta ga ya faka mota. Ta yi saurin fita ta ɗauki tanki ta miƙa ɗan Napep ta ce ya juya da sauri don ta san Affan zai iya cewa a juya da ita. Yana juya Affan ya juyo a tsorace ganin Nashuwa, abin ya matuƙar bashi mamaki. Da sauri ya ƙarasa gabanta. Me yasa kika biyo ni? Saboda ba zan iya barin ka a halin nan ba. Wani hali? Zuwan ki nan akwai risk. Shiga mota mu je. Mu je ina? Kawai mu ƙarasa, zan iya taya ka aikin. Su waye nan? Jin magana da ƙarfi ya saka suka ɗaga ido. Hango bodyguards ɗin Labba Bala suka yi. Sun saito bindiga. Na shiga uku. Nashuwa ta faɗa tare da fashewa da kuka. Ki shiga mota, ya furta lokacin da bodyguards ɗin suka yi kansu su huɗu. Bindiga ce Affan, kawai mu miƙa kai. Ganin za ta ɓata masa lokaci ya saka ya fusge ta ya buɗe motar. Aka harba bindigar. Cikin azama ya tayar da mota. Kafin ka ce me, tuni sun fito da mota sun biyo bayan su. Da ƙyar Allah ya saka suka kauce masu dalilin traffic da ya tsayar da su, kuma suna wucewa su kuma aka ƙara tsayar da su. Kai tsaye gida ya wuce hankalinsa matuƙar tashi tun da ya shiga layinsu yake hon duk ya firgita 'yan unguwar. A haka ya ƙarasa gaban gidan nasu, mai gadi ya buɗe masa gate, shi kuma ya shiga da mota. Yana fakawa Badriya ta fito daga side ɗinta. Kan bala'i, ta faɗa tare da ƙarasawa inda suke. To fa masu sauraro, kuna ji fa. Bara mu ɗan dakata a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta dai idan wannan ne zuwan ku na farko ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Kada ku manta da likes, comment, gyara, tsokaci ko yabawa. Ku taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook.